Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin babin siffofin sallah, har muka kawo yadda ake yin ruku'u insha Allahu ta'ala. A ci gaba da karatunmu, malam yake cewa summa tarfa'u ra'saka wa anta qa'ilun. Bayan ka yi ruku'unka, kamar yadda muka kamanta a wancan karatun, ga mai buƙata sai nemi darasin 23 ya saurara. Yake cewa sami Allahu liman hamida, sai mutum ya ce sami Allahu liman hamida. Bayan mutum ya yi ruku'unsa mai kyau, sai ya ɗaga kansa, sai ya ce me? Sami Allahu liman hamida. Ai ma'anar sami Allahu liman hamida shine ajaba du'a man hamida, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa ko yakan ansa addu'ar wanda ya gode masa. Summa taqulu, daga nan kuma sai ka ce rabbana walakal hamdu in kunta wahdaka. Idan ka kasance kai kadai, bayan ka ce sami Allahu liman hamida, sai kuma ka ce rabbana walakal hamdu in ka kasance kai kadai kenan. Wala yaqulu hal Imamu, imam ba zai ce rabbana walakal hamdu ba. Sannan wala yaqulu ma'muma ba za su ce sami Allahu liman hamida ba. An yi sharing kenan. Idan imam ya ce sami Allahu liman hamida, sai mamu su ce rabbana walakal hamdu. Idan kuma kai kadai ne, idan ka ce sami Allahu liman hamida, kuma za ka ce rabbana walakal hamdu, amma su mamu ba za su ce sami Allahu liman hamida ba. Sai malam ya ce wa yaqulu Allahumma rabbana walakal hamdu, sai sauran mamu su ce rabbana walakal hamdu. Daga nan bayan ka ce haka, wa tastawi qa'iman mutma'innan mutarassila, sai ka tsaya cak kana mai daidaituwa, sannan kana mai nutsuwa. An gane? Kana mai nutsuwa, sannan kana mai daidaituwa. Bayan ka ce me? Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Akwai du'a'i mustahabbi, zaka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, da dai makamantansu, wa'inda duk wa'inda suke duk mun karanta a cikin littafin mu na Hisnul Muslim insha Allahu ta'ala. Sai malam yake cewa summa tahwi sajidan la tajlis. Bayan ka kammala sami Allahu liman hamida, sai ka kai sujjadarka. Direct sujjada zaka je, ba wai zama zaka yi ba. An gane? Direct sujjada zaka je kai, ba wai zaka zauna ne kafin kai sujjada ba. Sai ya ce summa tajlisu wa tukabbiru fi inhitatika lisujudi. Daga nan kuma a yayin da ka kai za ka yi sujjada, daga nan sai ka ce Allahu akbar, shine kabbara kenan. Daga nan fatumakkinu jabahataka, sai ka shimfiɗa, ka tabbatar da goshinka, wa anfaka min al da kuma hancinka a bisa ƙasa. Da hanci da goshi ka tabbatar wurare guda biyu nan sun taɓa ƙasa. Sannan tafukanka, wato bashir bi kaffaikal arda, daga nan tafukanka kuma sai ka dafa ƙasa da su. Dama guraren sujada guda bakwai ne kamar da Annabi ya faɗa: goshi da hanci abu ɗaya, tafin hannu da na dama uku kenan, gwiwoyi guda biyu huɗu, biyar kenan, da kuma atraful qadamain, wato saman kan yatsu guda biyu, shida, bakwai kenan. Sai malam ya ce a bikaffaikal arda, sai ka shafi, sai ka dafa da ƙasa da tafukanka, ba su ɗanya daka, kana mai shimfiɗa hannayenka, kana mai shimfiɗa su haka kamar da ake kallo. Na'am, haka wato za ka shimfiɗa su ba tare da ka lanƙwasa su haka ko kuma haka ba. Ana buƙatan za ka shimfiɗar da su haka, mustawiyataini ila alqiblati, suna masu daidaituwa ya zuwa ga alqibla. Taj'aluhuma, za ka sanya wa'annan tafukanka guda biyu ɗin hadwa udunaika, kusa da kunnuwarka, inda kunnuwarka suke a daidai wajen za ka ajiye tafukanka guda biyu, tunda ai sujada kai ko. Sannan auduna zalika, ko kuma ƙasa da kunnuwanka, kowane idan kai yayi insha Allah, kamar da wato ake dubawa. Sai malam ya ce wa kullu zalika wasi'un, kowane idan kai ya, idan kai wancan ma yayi, idan kai wannan ma yayi. Amma ghairu annaka la taftarishu zira'aika fil ardi, ba tare da kana mai shimfiɗa zira'inka a ƙasa ba. Nan wajen shine zira'i, tsakanin nan da nan shine zira'i, saboda Annabi yayi hani idan mutum zai sujjada ya shimfiɗa har nan da nan, baya so, saboda yake cewa kada ɗayan ku a yayin sujjadansa ya shimfiɗa wato zira'insa kamar yadda Karnuka ko kuma wasu dabbobi suke shimfiɗawa. Annabi ya hana a bisa haka. An fahimci karatun? Sannan yake cewa wala tadummu addaika ila jambaika, kada ka haɗa jikinka gabaki ɗaya ka dunkule. A'a, walakin abin da ake buƙata a yayin da mutum ya kai sujada, to jannihu biha, za ka ɗan bubbuɗa su da jinihan wasiɗa, bubbuɗa da yake wato yalwatacce. Me yake nufi? Idan ka kai sujada ba a so ka dunkulu waje ɗaya kamar yadda ake kallo. An gane? Ba a so ka dunkula, amma ana so ka ɗan buɗa, buɗan kuma kada yayi yawa, wasiɗa, ya zamanto ka yi ɗan buɗa wanda yake yalwatacce. Na'am. Sai malam ya ce wata kunu rijlaka, sai ƙafafuwanka kuma su kasance fi sujudika, a lokacin da kai sujada, qa'imataini, suna masu tsaye. Ƙafafuwanka haka za su tsaya kamar da dai ake kallo, haka ake buƙatan ƙafan ya tsaya. Sannan atraful qadamain, saman kan yatsu, nan wajen shine saman kan yatsu, su ma su kasance suna masu fuskantar gabar. To haka ake yin sallah insha Allah. Ƙafafuwan za su tsaya ba tare da ka lanƙwasa ba, sannan saman kan yatsun za ka lanƙwasa su, su ɗin masu kalli gabar. Sannan malai ce wa butuni ibhamaika ila al-ardi, sannan ƙasa, na'am, sannan wato ƙasan yatsunka na ƙafa kenan ya kasance suna kallon ƙasa kamar yadda muka wato nunawa a bisa wa'annan wato fotuna. Sai mala ya ce wata ƙulu, kuma za ka faɗa a cikin sujadarka, fi sujudika, a cikin sujadarka, in shi'ta, idan ka so, subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli. Lalle fa tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ya Ubangiji na, lalle fa kuma na zalunci kaina, sannan kuma na aikata ayyukan da suke munana, faghfirli, ya Allah ka gafarta mini zunubaina. Za ka yi ka faɗi haka tun da ya ce in shi'ta. Addu'o'in da ake yin su a cikin ruku'u da kuma wanda ake yin su a cikin sujada suna nan barkace. Da yawa daga cikin su mun kawo su a littafin Hisnul Muslim. Ga mai buƙata sai ya bibi wa'annan addu'o'in ne ya karanta. Abin da malam ya sa ya ce in shi'ita, idan ka so, addu'o'in da yawa ne. Idan ka faɗi wannan ma yayi. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in ma ka faɗa yayi. Kowane iri ma za ka yi sa cikin sujadarka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe mana ƙofa a lokacin da mutum ya yi sujada zai iya yayi wato tasbihi, sannan kuma zai iya yayi addu'o'i. Bugu da ƙari ma Annabi yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, mafi kusanci inda bawa yake tare da ubangijinsa wato shine kasancewarsa yana cikin sajada. Sannan malam ya ce wa tad'u fi sujudi, sannan wa tad'u fi sujudi in shi'ta, za ka kai addu'arka a cikin sujada idan ka so. Wani irin lafazi mutum zai yi amfani na yin addu'a a cikin sujada? Malamai sun kasu kashe-kashe. Wasu malamai suka ce ba za ka furta wani kalma da wani yare ba a lokacin da kake cikin sujjadarka ko kuma lokacin da kake cikin sallarka, muddin na farilla ne, iya Larabci ne za ka yi. Duk wani bukatanka za ka yi ƙoƙari kake faɗan su da Larabci. Amma wasu malamai sun sassauta, suka ce babu komai, za ka yi ka sa ajamanci, za ka yi ka sa yarenka a cikin sallah. Amma dai wasu kuma suka ce eh, sun yadda akan za ka yi ka saka yarenka a cikin sallah wajen yin addu'a, amma fa idan sallan ya zamanto nafila ne ba farilla ba. Wallahu alam. Ala ayi halin, za ka kai addu'o'in da aka rawaito daga sunna a cikin ruku'unka, a cikin, na'am, za ka kai addu'o'in da aka rawaito a sunna a lokacin da kake wato sujadarka. Wallahu alam. Sai malam ya ce walaysa li tulu zalika waqtun, sannan ba ƙayyade wa mutum lokaci ba wajen tsawon yin sujada. Ba a ce dan kayi sujada za ka yi mintuna kaza ko za ka yi sekon kaza ko za ka ɗan jima daga kaza zuwa kaza, ba a sa ba. Za ka yi kai awa ɗaya kana so kana mai sujada, za ka yi kai minti 5, za ka yi kai minti 1, kowanne za ka yi kai shi. Illa iyaka abin da ake buƙata shine wa aqalluhu, mafi ƙarancinsa, an tuqma inna mafasiluka mutamakkina, Na'am, abin da ake buƙata shine rabe-rabenka da kuma kasancewarka a lokacin da kai sujjada ya zamanto ka tabbatar cewa ka samu nutsuwa a lokacin da kai sujjada. A lokacin da muke karatun yin ruku'u, mun ce aƙalla abin da ake buƙata na addu'a shine mutum ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi aƙalla sau uku. Amma kuma in har na sujjada ne, faɗinka haka yayi yawa, kana kuma ka ƙara da wasu addu'o'inka a kai, wannan duka wase abu ne wanda yake yalwatacce, ana buƙatar mutum ya yi shi. Sai malam ya ce summa tarfa'u ra'saka bit takbiri, daga nan kuma sai ka ɗaga kanka bayan ka yi sujjada kana mai takbiri, shine mai Allahu akbar. Kana fara ɗaga kanka kuma kana ce Allahu akbar. Fatajlisu, daga nan kuma sai ka zauna. Fatusna rijlaika, sai ka lanƙwasar da ƙafarka al-yusra wanda yake na hagu, ƙafarka na hagu sai ka ɗan lanƙwasar da ita. Fi julusika, a lokacin da kake yin zamanka, baina sajadataini, tsakanin tahiyoyi guda biyu. Wa tansibul yumna, shi kuma ƙafanka na hagu sai ka shin ƙafar, wa tansibul yumna, shi kuma ƙafanka na dama sai ka shimfiɗa shi. Na'am, ƙafanka na dama sai ka wato shimfiɗa shi. Wa butuni asabi'ihima ila al-ardi, ƙasan yatsun su kuma su kasance suna masu fuskantar ƙasa kamar yadda ake kallo a wannan kwatancen. Insha Allah wannan zaman tsakiyar nan da za a yi haka ake yin su. Akwai addu'an da ake yi, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, shi ma mutum zai yi. An gane? Addu'o'in suna nan da yawa, duk mun karanta a cikin wancan littattafan. Sannan yake cewa wa tarfa'u yadayka anil ardi, daga nan kuma wa tarfa'u yadayka anil ardi ala rukbataika, daga nan sai ka ɗaga hannayenka daga ƙasa sai ka ɗaura su akan wato gwiwowinka. Na'am, ko kuma cinyoyinka, kowanne za ka yi kai shi, amma dai malam ya ce za ka ɗaura hannayenka akan gwiwowinka. Summa tasjudu saniya kama fa'alta awwala, sai kuma kai sujjadanka na biyu kamar yadda kai sujjadanka na farko. Wannan shine ake yin zama na tsakiya, wannan shine ake yin sujjada. To wannan shine karatunmu na yau kenan kan abin da ya shafi alƙunutu da bayanan da suke ciki. Insha Allah za mu soma a kansu a karatunmu na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.